Kalgome babala. Ai ba irin su wani ba masu kulla sheri ba.
Kamar da gani, 'yan Kaduna kenan ake jira a daidai wannan lokaci, ga su kuma
tsakanin jihar Nasarawa da Kaduna.
Domin tarbar su.
Bakin mu daga Kaduna a sun zo sada zumunta ne.
Ai ba irin su wani ba su kulla sheri ba, Baba Labar dan gwamba. Dama sun zo don bisa da zumunci ne, Baba Labaran.
Mai a ba su ga hanya.
Kowa ka hai mai ai yanzu yana rasa kai ne, Baba Labar. Tafiya da gwani mai daɗi, mariri mai daɗi kuka, duk goma sha.
Bakin mu Kaduna sun sauka. Sada zumunta ne don sun zo.
To ga 'yan bakin nan dai sun iso domin tarbar su.
Dama Tafiya da gwani mai daɗi. Haya, da lafiya mariri mai daɗin kuka.
Ga bakin nan dai sun shigo yanzu.
Wake, a raba a saka mori ya sai karɓa. Tafiya da gwani mai daɗi, in gwani bai lalace ba. Ina ka fito waƙa, ina za ka waƙa, dama na ce ba, ake sama sai raƙumi.
Godiya ni kai.
Lokacin waɗansu ba a waɗansu, mariri mai daɗin kuka.
Ayyau ayyau.
Wancan naman ta suna ne ba ko dai.
Za mu san shi.
To ga Bahagon Abba nan, yadda kaga 'yan Kaduna kenan suka zo domin fafata wasa tsakanin jihar Kaduna da jihar Nasarawa, wanda za a fara wannan wasa yau a wannan gidan dambe na Idris Ɓambarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kamar yadda ke kallo, ga sunan ɗaya bayan ɗaya, kuna kallon baki suna zuwa sun iso domin fafata wannan wasa.
Dole uwan naki ko da naki ya ganin dama su.
Ba yauwa ba waƙa Bahagon Abba.
Tafiya da gwani mai daɗi.
To ga waƙa Bahagon Abba na an ɗauko tun yanzu dai. Ga dogon dage. Bahagon Abba. To ga shi nan lagada yana zuzzuba ciyawa dai domin zuwan 'yan Kaduna nan dai. To ga FKD nan da kansa ya riga ya shigo, Kaduna ta riga ta shigo domin wannan wasar za a fara fafata yau a wannan gidan dambe na Idris Ɓambarewa da ke nan Maraban Nyanya. Muke kawo muku yanda waɗannan 'yan dambe suka zo a daidai wannan lokaci. Ga Ibrahim shine wanda ya alkali wanda ya gamu ya ca mai horar da 'yan wasan jihar Kaduna kenan, ya riga ya shigo, amma za ku ci dukan tsiya. Za ku ci dukan tsiya a Maraban Nyanya. Ga dogon dage, dogon dage shi ma ya riga ya shigo dai, kuna kallo a daidai wannan lokaci. Ga sunan ɗaya bayan ɗaya.
Mai Kaduna. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Idris Bambar ya sarki yake ƙungiyoyin damben Najeriya. Ga mu ga FKD ya zo da shi da tawagar shi inda za mu buga gasa. Za mu fara daga yau Juma'a har zuwa gobe Lahadi idan Allah ya ranar Asabar Lahadi in masha Allah. Amma kuma ya zo a daidai. Muna kira mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa in Allah da zai zo, kuma mai girma gwamna na jihar Nasarawa. A kuma ga mawaka na sun tarbe su, a labaran dan gwamba da shi da jama'a shi sun tarbe su. Saboda haka ga ciyama FKD.
Mai gaya da cika aiki.
To, jama'a, salamu alaikum. Allah ya yi gawa mun shigo garin Nasarawa. Kuma in Allah ya yarda za mu tafi da kofin mu yanda aka ɗauko kofi aka zo da shi, to mun biyo kayan mu, za mu ɗauki kayan mu mu mai da shi garin Kaduna insha Allah.
To mu dai jihar Nasarawa mun san cewa ba mu taɓa yin abin da ya zamanto abin kunya ba. In Allah ya so da FKD kofi guda biyu za mu kai ministry, daga ministry za mu tafi mai gaban mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya A. Sule, gwamnan talakawa, gwamnan matasa da maza da mata. Saboda haka gwamna ne wanda yake yana tare da wannan wasan, kuma duk abin da ake yi yana kallo. A kuma muna mika godiya mai girma Honorable Wadada, ɗan takarar gwamnan na jihar Nasarawa, shi ma ya ce zai turo wakilansa zuwa kallon wannan wasa da za a gabatar, wanda za a fara daga yau Juma'a har zuwa gobe Asabar idan Allah ya so yadda. Saboda haka har ranar Ladi za mu buga final a cikin wannan gida. Honorable Wadada, muna maka fatan alheri, kuma Allah ya sa a yi wannan taro lafiya a tashi lafiya. Mun gode, mun gode.
Ga Bago Abba shi ma ya shigo garin Kadu Kadin Maraban Nyanya domin fafata wannan wasa. Bago Abba, ya hanya?
Hanya alhamdulillah, mun gode Allah, kuma mun taho lafiya, mun sauka lafiya.
To gashi kun shigo fafata wasa tsakanin ku da jihar Nasarawa. Ya kwarin gwiwa a wannan wasa?
A ƙwarin gwiwa na insha Allah yanda muka taho da ƙarfin mu kuma da ƙarfin mu za mu koma, ya mun tafi da kofin mu in Allah ya yarda. Jaya baban nana.
Nasarawa ta ce za ku ci dukan tsiyafa. Wai yanda suka roki kofi haka kuma ba za ku koma da kofi ba. Kana gana akwai kwarin gwiwa za ku koma da wannan kofi?
A insha Allah sai mun tafi da kofin nan.
Za ku tafi da kofi?
Bijaya baban nana.
Akwai zarata fa.
A mu
Akwai su Sangom. Akwai su Bago Alkawo.
Mazarata masu rashin kunya kuma masu ƙarfi kuma kawai mu dai mun zo akan bakan mun Allah yadda kofin nan mun koma da shi Kaduna.
Ina Dogon Dage, Dogon Dage, shi ma za mu dan tattauna da shi mu ji. Eh, da alama kamar a rotse yake tun yanzu, dan na ga kamar alama da Dogon Dage, Dogon Dage, kamar a rotse kake, ya hanya?
Wallahi ba wa'inda zan rotse ma a Abuja gaskiya.
To gashi ka zo Abuja Maraban Nyanya don fafata wannan wasa. Ya kwarin gwiwa? Sai dai tun yanzu na kamar kafa kana rawa.
Wallahi to Allah ya ba mu sa'a ga mu a Sangom a ba ya san waye na ai.
Ko dai Sangom ka gani? Eh, akwai kuma autan na Aisha, akwai Bagon Alkawaji, akwai
Wallahi wannan gudu yake, autan na Aisha ai girman banza ne Wallahi girman banza ne.
Gudu yake baya tsayawa.
To sai dai ba gwan yi dai ba a taɓa yi ba.
Ya Kofin an ce Kaduna Nasara ta je ta kwato kofi a hannunku. Kun zo ɗauka wannan kofi dai ko kuma kun zo a ƙara lashe ku ne?
A'a, kofin mu muka zo mu koma da shi bizai baban nana.
Kun zo koma da kofin ku?
In Allah ya yarda.
Za a fara wannan wasa yau Juma'a har zuwa ranar Ladi a karkare. Ya ƙwarin gwiwa take mai, wani sako zaka mika wa 'yan kallo musamman na jihar Nasarawa?
To ina miƙa ma 'yan kallo na jihar Nasarawa, ina ma kowa fatan alheri. Fatan kowa, ina ma kowa fatan alheri. Allah ya sa kowa, Allah ya ba mu sa'a, mu ma dai ga mu a Maraban mun zo.
Muna godiya. To Dogon Dage, muna godiya. Kamar yadda kuke gani ga kuma 'yan kallon nan dai kuna gani ɗaya bayan ɗaya. Ina tafiya ɗan Jamilu, shi ma mu ji ta bakin tafiya ɗan Jamilu. Ɗan tsaya nan mu ji ta bakin ka, mu ga irin kamar kai ma ɗin kamar a rotse kake ka shigo Marabar dai. To tafiya ɗan Jamilu, ɗan da daga nan mu ji ta bakin ka. To tafiya ɗan Jamilu, ya hanya?
Hanya lafiya lau wallahi, mun zo Maraba.
Gashi ka shigo Maraba domin fafata wannan wasa, ya ƙwarin gwiwa take?
Ai cike muke da ƙwarin gwiwa gaba da baya.
An ce an ga dambanka da Sangom a Kaduna kuma ya baka kashin tsiya, ka zo ɗauka, ka zo ramawa ne?
To ai ba ma Sangon ba, in akwai masu gidansa sun san waye ne, ba ne ba mu ma mun ga jiya mun ga yau.
Eh, za a fafata da ku.
Eh, alfarman mai duka insha Allah.
Ya kake ganin ƙwarin gwiwa na wannan wasa?
A ni fa ina da ƙwarin gwiwa fiye da yadda nake da.
Nasara ta je ta ɗauko kofi, kun zo ƙwace kofin ku ne?
To muna wa 'yan Kaduna fatan alkhairi, su zauna su tsaya su sha zaman su, in Allah ya da kofin nan da shi yanda muka zo da shi za mu koma da shi za mu koma.
To muna godiya tafiya ɗan Jamilu. Kamar yadda kuka ji tafiya ɗan Jamilu kenan muka tattauna da shi, gashi nan kuma kuna gani gashi FKD ɗin nan, duk da cewa dai mun tattauna da FKD a wannan lokaci, amma za a ci gaba da fafata tun daga yau Juma'a dai har ya zuwa ranar Ladi. Ga kuma ɓanɓarewa can shine mai masaukin baki da kuke kallo. Insha Allah rabbi za a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya.
Yanzu ta ƙare.
Wannan waƙar tarbar 'yan Kaduna kenan kuke ji daga bakin Labaran Ɗan Gwamba, Wanda a yanzu haka 'yan Kaduna muke jira bakin da za su shigo domin fafata wannan dambe tsakanin jihar Nasarawa da jihar Kaduna. Kuke jin wanda Labaran Dan Gwamba yanzu ya fito da jama'arsa domin tarbar waɗannan baki. Yanzu muna dakon tarbar waɗannan baki waɗanda za su fafata dambe tsakanin jihar Nasarawa da jihar Kaduna. Yanzu dai bakin muke jira isowa, kuma za mu kawo muku yanda zuwan wannan baki zai kasance.
Mai hana mutuwa
Kowa kayan mai yanzu yana rasa ne baban Labar Dan Gwamba.
Mai hana mutuwa
To ai da ma ruwa da kada sai kwarawa asali mai basirar waƙa. Lokacin ai ya riga ya kama mariri mai daɗin kuka. Tafiya da gwani mai daɗi, yan gwani bai lalace ba.
Ba a haye ba.
Ai da ma kowa kayan mai yanzu yana rasa ne baban Labar.
Ba a haye ba.
Are ne mace karfa mai basirar waƙa. Tabbas. Dama a daɗe ana isa gaskiya baban Labar Dan Gwamba. Ƙarya aure ta kai ba ta 'ya'ya.
Ni kawo da ba zan dawo.
Me ya faru? Muna da masoya a kawo je.
Ni kawo da gari zan je.
Domin muna da masoya a kawo je baban Labaran Dan Gwamba.